One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Abubuwan da ya kamata ku sani game da dambarwar masallacin Juma'a wadda Sheikh Muhammad bin Usman ya fito ya yi ƙorafi cewa an zalunce shi. Daga Imam Aliyu Indabawa. Duk musulmi Ahlus Sunna dole ya ji rashin daɗi game da abubuwan da ke faruwa a sabon masallacin Juma'a na Kundila. Sai dai kashi 95 cikin 100 sun fahimci lamarin a baibai. Ni na saurari bayanin duka ɓangarori guda biyun, kuma zan fito da wasu bayanai bisa fahimtata. Da farko dai, idan irin wannan abin ya faru, ba za ka yi saurin yanke hukunci ba, dole sai ka saurari hujjojin kowane ɓangare. Kuma wajibi ne ka tsayar da zuciyarka, ka cire batun soyayya ko ƙiyayya, ka bai wa mai gaskiya gaskiyarsa ko da ba shi kake so ya zama mai gaskiyar ba. Wannan shi ne amfanin hankali da Allah ya azurta mu da shi. Sheikh Muhammad bin Usman malamina ne da nake matuƙar ƙauna gami da kwaikwayo. Rayuwarsa cike take da albarka. Kafin a sami malami kamar sa da yake da tarin baiwa wanda musulunci ya amfana da shi, sai an bincika. Amma soyayyar da nake masa ba za ta rufe min ido wajen yi wa ɗaya ɓangaren adalci ba. Mafi yawan mutane suna tsoron bayyana gaskiya don tsoron zagi ko tsoron rasa abokai da mabiya. Mafi yawan mutane sun zama 'yan abi yarima a sha kiɗa, wato sun fi karkatuwa inda suka ga mutane sun karkata. Amma ni abin alfahari ne na rungumi ra'ayin da na haƙiƙance gaskiya ne, ko ni kaɗai zan kasance tare da gaskiyar. Kuma na gwammace a zage ni na yi baƙin jini kan gaskiya sama da na bi ƙarya a yabe ni. Abin da ya kamata jama'a su gane, a cikin masu gudanar da lamarin masallacin nan akwai manyan malamanmu na sunna guda huɗu, su ne Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Sheikh Bashir Umar Alfurqan. Waɗannan malamai duk wani abu da za a zartar a masallacin suna ciki, domin da su ake zama mitin. Ba na tunanin duka su huɗun za su haɗu su goyi bayan a zalunci Sheikh bin Usman ko a tozarta shi. Tun farkon fara al'amarin babu ɗaya daga cikinsu da ya fito ya goya wa maganganun da Malam bin Usman ya yi baya, ko ya fito ya ce a yi masa adalci, ko ya yi magana kan batun a huɗubar Juma'a. Shi da kansa Malam ya yi maganar waɗannan malamai a bayaninsa, inda ya ce wasu mutane huɗu su ne suke zartar da komai. Wannan gaɓar abar dubawa ce ga mai hankali. Duka maganganun da Malam bin Usman ya yi, ban ji a ciki ya ce AY Mai Kifi ya fito kai tsaye ya ce shi zai bai wa masallaci ba tun daga fara aiki har zuwa kammala shi. Sannan ban ji Malam ya ce AY Mai Kifi ya ce ya rufe masallacin ya dawo sabon masallaci ba. Akwai dai hujjoji da Malam ya kawo cewa wasu sun sha kiransa zama tare da AY Mai Kifi sun tattauna kan ginin masallacin. Kuma a allon proposal ɗin masallacin da farko an rubuta Sahaba, sai daga baya aka cire, sai kuma maganar zuwa kotu kan filin. Malam ya ce da shi aka yi ta shari'a har aka samu nasara. Sai dai ɗaya ɓangaren sun ce an shigar da ƙarar gwamnatin Kano ne da ta bayar da wurin, da kuma shi AY Mai Kifi da yake aikin wurin. Shi Malam bin Usman da kuma masallacin Malam, amma masallacinsa bai kai lauya ko ɗaya ba. Haka shi ma Malam bai kai lauya ko ɗaya zuwa kotu ba. Ɓangaren gwamnati da AY Mai Kifi ne suka tsaya wa shari'ar. Sannan an samu ƙungiyar lauyoyi na Kano da suka shiga kes ɗin suka bayar da gudunmawa har zuwa nasara. Sai maganar proposal. Ban samu wata tsayayyar hujja daga ɓangaren su ba. Sun ce dai shi proposal da aka saka Sahaba ko niya Sahaba baya nufin tabbatar da yin abu. Zai iya yiwuwa a canza abin daga baya. Kuma akwai wani sirri da ba sa so su fitar da shi kan cire sunan Sahaba ɗin. Don Allah, ku daure ku saurari duka ɓangarorin biyu, sannan ku nemi maganar da shugaban majalisar malamai ta jihar Kano ya yi, Sheikh Ibrahim Khalil nan. Nan ma za ku sake gane gaskiya. Daga bayanin da Malam Ibrahim Khalil ya yi, shi ne ya bayyana cewa Arewa babu kamar wannan masallacin idan aka cire babban masallacin Abuja ba. Sannan waɗannan malamai guda huɗu ba sa ƙin Malam bin Usman, kuma ba za su taɓa haɗuwa don a wulaƙanta shi ba. Kuma a cikinsu babu wanda zai zo masallacin don limanci ko gabatar da karatu.
Kafin fara ginin masallacin, sai da wasu suka nuna ba su yarda a gina ba saboda tsohon masallacin Malam bin Usman, suka kai ƙara wurin hakimin Tarauni, amma ba su samu nasara ba. Daga nan suka garzayo majalisar malamai, nan ma aka tabbatar musu hakan ba matsala ba ne, domin a Cairo ta Egypt akwai masallatai uku a wuri ɗaya. Ga masallatai biyu na Gadon Ƙaya. Amma Malam Ibrahim Khalil ya ci gaba da bayani cewa malami ba zai iya ɗaukar nauyin gudanar da masallacin ba, iya kuɗin dizal miliyoyin naira ake kashewa a wata. Ga kuɗin ma'aikata da masu gadi, sola ta miliyan 100 AY Mai Kifi ya saka. Shi da ya gina masallacin baya son a dinga neman taimako don gudanar da shi. Yadda ya gina masallacin ba tare da sisi na gudunmawar wani ba, ya fi so a yi komai da kuɗin aljihunsa don ya samu cikakken lada. Zan saka link ɗin bidiyon kowane ɓangare a comment section. A fahimtar da na yi kan batun, shi Malam bin Usman so yake AY Mai Kifi ya tsama hannunsa daga sha'anin masallaci ya damƙa masa. Alhalin ɗaukar nauyin gudanarwa ba abu ne mai sauƙi ba, kuma limamai uku aka yi a masallacin. Babu daga cikin limaman da ma a tsohon masallacin malam suke. Wato, biyu daga cikin limaman dama a tsohon masallacin malam suke. Bayan shi Malam bin Usman ɗin sai na'ibinsa Dr. Getso. Sai daga baya aka yi shawara kan a ƙara liman ɗaya, shine aka ɗauko Farfesa Salisu Shehu. Kuma shi liman na biyu, wato Dr. Getso, na'ib wato kuma shi liman na biyu, Dr. Getso, dama na'ibin malam ne a tsohon masallaci, kuma a sabon masallacin ma yana matsayin na'ibin malam ne. Shi zai dinga wakiltar malam idan malam ɗin baya gari. In dai Malam bin Usman yana gari, Dr. Getso ba zai taɓa yin limanci ko karatu ba, kuma malam zai dinga yin tafsirin Turanci, sai shi na'ibinsa ya dinga yi da Hausa. Sai Farfesa Salisu Shehu zai dinga yin na mata, sannan ta ɓangaren Malam bin Usman ya turo limamin Khamsu Salawat a cikinsu su uku. A fahimtata, Malam ya saka rai cewa masallacin zai zama mallakinsa kuma a ƙarƙashinsa kamar yadda abin yake a tsohon masallacinsa, sai abin ya zo ba haka ba. Kuma gaskiyar magana ran malam ya ɓaci sosai, domin har malam ya fito yana faɗin shi kafasitinsa ya wuce Najeriya, shi international ne. Ko tafsirin Turanci da yake yana yi ne don ɗalibansa na Amurka, Birtaniya, Jamus da sauransu. A matsayinmu na ɗalibai, ba za mu so a zo gaɓar da malamai za su dinga fitowa suna kwaza kansu suna alfahari ba. A fahimtata, rayuwar da muke yi da ibadar da muke duk saboda Allah muke yin su. Ko da masallaci, ko da masallaci, ko babu masallaci za a bauta wa Allah. Ikhlasi ne kaɗai zai tseratar da mutum. A bayanin da shugaban majalisar malamai ya yi, Malam Ibrahim Khalil ya ce yanzu hukunci yana hannunsu, amma ni ina ganin a duba idan da yiwuwa a bar wa malam masallacin, idan kuma ba zai yiwu ba, kawai malam ya koma tsohon masallacinsa. Domin wannan masallacin ya sha bambam da sauransu. Wasu masallatan malami ne da 'yan unguwa suke jagoranta neman taimako har a gina shi. Kun ga ba wato kun ga babu wanda ya sa hannu. Wato kun ga babu wanda zai musu katsalandan. Amma wannan mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin gina shi, kenan shi yake da dama ya yi abin da ya so da masallacinsa. Masu magana na cewa, kuturu da kuɗinsa, kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Don haka ba za a tilasta wa mai masallaci ya yi wani abu wanda ba shi ya yi niyya ba. Za ka iya warware maganganuna da dalilai da hujjoji idan kana da su, ba zagi ne ko hauragiya ba. Kenan duk wanda zai yi zagi ko hauragiya ba shi da hujja ne. Allah ya bayyana gaskiya ya sa a fahimci juna. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.